A wannan lokaci da yankin Gabas ta Tsakiya yake ɗaukar hankali a duniya, akwai wani suna da kake ji a ko'ina, a gidajen talabijin, a kafafen sada zumunta da tashoshin yaɗa labarai, da kuma cikin tattaunawar siyasa ta yankin. Sunan da ake yawan ambato shine sunan wani jarumi mai dubaru kuma ɗaya daga cikin mutanen da ke jagorantar Iran a wannan rikici, Ali Larijani. Bayar da mutane suke yawan yi shine, shin wane ne Ali Larijani? Ta yaya ya zama ɗaya daga cikin manyan mutanen da suka fi tasiri a siyasar Iran? Kuma menene tarihin rayuwarsa da ya kai shi har ga wannan matsayi? An haifi Ali Larijani a ranar 3 ga watan Yuni na shekarar 1958 a birnin Najaf na ƙasar Iraq. Ya fito ne daga iyali mai ƙarfi a ɓangaren addini da kuma siyasa. Mahaifinsa shine babban malamin mazhabar Shi'a, wato Mirza Hashim Amoli. Sarkinsa kuma shine fitaccen malamin juyin juya hali Murtaza Mutahhari. Saboda ƙarfin tasirin wannan iyali, wasu ma suna kiransu da suna Kennedys na Iran. Har ila yau yana da 'yan uwa da dama da suka riƙe manyan muƙamai a gwamnatin Iran. Daga ciki akwai Sadiq Larijani, wanda ya taɓa zama shugaban ɓangaren shari'a na Iran. Bayan Larijani ya koma Iran tun yana yaro, Larijani ya fara neman ilimi mai zurfi, inda ya yi karatun computer science da mathematics a Sharif University of Technology. Daga baya kuma ya samu digiri na biyu da PhD a falsafa daga University of Tehran. Larijani ya yi rubuce-rubuce da dama kan falsafar fitaccen masanin falsafa na Jamus, wato Immanuel Kant, har ma ya taɓa aiki a matsayin mataimakin farfesa a fannin falsafa. Bayan juyin juya halin Iranian Revolution, Larijani ya shiga rundunar Islamic Revolution Guard Corps, wato IRGC, a lokacin Iran-Iraq War, ya aiki a matsayin kwamanda. Wannan gogewa tashi ta bashi damar shiga manyan muƙamai a gwamnati daga baya. A shekarun baya-bayan nan, Larijani ya riƙe muƙamai da dama masu ƙarfi a Iran. Ya taɓa zama ministan al'adu da shiryar da addini a gwamnatin Akbar Hashimi. Daga baya kuma ya zama shugaban gidan talabijin da rediyon gwamnatin Iran IRIB, wanda Sayyid Ali Khamenei ya naɗa shi. A shekarar 2005 kuma ya zama sakataren Majalisar Tsaron Ƙasa a gwamnatin Mahmud Ahmadinejad. A lokaci ne ya zama babban mai tattaunawar shirin nukiliyar Iran. Ɗaya daga cikin manyan muƙaman da ya taɓa riƙewa shine shugaban Majalisar Dokokin Iran. Ya riƙe wannan mukami daga shekara ta 2008 zuwa shekara ta 2020, tsawon shekaru 12. A lokacin ne ya taka muhimmiyar rawa wajen yarjejeniyar nukiliya ta duniya, wato Joint Comprehensive Plan of Action. A shekarar 2025 an sake naɗa Larijani a matsayin sakataren tsaro na ƙasa, sai dai abubuwa sun ƙara sauyawa bayan shahadar jagoran koli na Iran, wato Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. A lokacin rikicin da ake ciki na yanzu tsakanin Iran da ƙasashen yamma, Larijani ya zama ɗaya daga cikin mutanen da ke jagorantar ɓangaren tsaro da dabarun yaƙi. Duk da cewa Said Mustapha Khamenei ya karɓi muƙamin jagoran koli na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Larijani na daga cikin manyan mutanen da ke tsara manyan matakan tsaron ƙasar Iran. A yau masana siyasa suna kallon Larijani a matsayin mutum mai zurfin ilimi, mutum mai gogewar soja, kuma ɗan siyasa mai dabaru wanda ya shafe shekaru da dama yana cikin tsakiyar ikon siyasar Iran. Daga malamin falsafa zuwa kwamandan soja zuwa kuma ɗaya daga cikin manyan masu tasiri a siyasar Iran. Tarihin Ali Larijani ya nuna yadda mutum ɗaya zai iya haɗa ilimin siyasa da kuma dabarun tsaro a Gabas ta Tsakiya. Sunansa na ci gaba da kasancewa cikin manyan sunayen da duniya ke kallo a matsayin jarumai kuma haziƙai kuma gwarazan da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take alfahari da su.